To ba a musun ya zama aljanu suna da hannu a wasu fasahohi da wasu 'yan adam suke, amma ni ina son kasancewa technology ba shi da buƙatar tsafi, ba shi da buƙatar sai wani aljani ya sa maka hannu. Idan har ka je ka koya kuma Allah ya sa kana daga cikin waɗanda Allah ya baiwa, sai ka ga kai kanka kana iya zama ka ƙirƙiro abubuwa, saboda za a fara koya maka abubuwa ne da ba za su yiwu ba, sai a ce to ka yi ƙoƙarin samar da hanyar da za su yiwu. To daga haka ake fara koya maka. Ma'ana yanzu ana so a mai da kai technologist, sai a ce maka ana so ka yi tunanin wace hanya ce za ka iya fita daga cikin ajin nan ba tare da ka fita ta ƙofa ko ta windo ba. Sai a ce ka yi tunani. Sai ka ce kamar ya? Sai a ce ka je ka yi tunani. Shine invention kenan. Sai malamin ka ya ce ka je ka yi tunani, ka je ka rubuto, ka je ka gama tunanin duniya, sai ya ce maka bai ba, ka je ka yi tunani. Sai ka ce to wannan lafiya shine. Sai ka ji wani ya ce kai, a koma da ni business admin, ka dawo zama dan kwangila kawai, wani mai zaman lafiya. Ana so ne ka rinka tunanin menene yake da yiwuwa a yi amma da wuya, ko me ba zai yiwu ba, sai ka yi. Mun ba ku labarin limamin musulunci ne ya kirkiro jirgin sama. Me ya gani? Tsuntsu ya gani ya tashi, sai ga wannan ya tashi, balle ni, ni ma zan iya tashi. To kai ka yi tunanin ya za ka yi kai ka tashi. Ina fiffike? Babu. Ina gashi? Babu. Sai ce to amma tsuntsu ya iya tashi, kuma Qur'ani ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, Allah ke riƙe su, to ai ma Allah zai riƙe ni. Haka sai kamo tsuntsu, sai zo sai cire feda shi, sai cire fiffiken tsuntsu, sai designing ɗinta. Sai fara tunanin to yanzu idan ya transferring the same technology, irin wannan fasahar, in ya dawo da ita hannun shi, to sa'an nan sai fara tunanin to wace hanya zai yi. Da haka ya fara ya nazari, ya je ya samo kwangwala. Ka gani, kaga invention din, kaga kwangwala ice ne amma mara nauyi. To ka gwada shi ka ga yadda wannan fiffiken tsuntsu yake, za ka ga wasu abubuwa ne kamar robobi, ba masu nauyi ba. To kaga technology din kenan. Sai liman ya je ya samo zarbar dabino, kabar dabino, ya zo ya gyara ta, sai ya zo ya shimfiɗa, sai ya feda. Haka ake so limamai, ba ka zauna kai ta teɓa teɓa ba, baka da fa'ida, kawai a tambaye ka fiƙihu ma ka kasa faɗi saboda kawai ka narke. Ma'ana limamai zama suke su yi tunani. Ƙur'ani ne, science ne. Ya zauna ya tsara, ya tsara, shi kenan. Da ya tsara sai ya ɗaura wa kanshi fuka-fukan, sai ya hau saman masallacin shi, minaret. Shi kenan, sai kawai sai miƙe fuka-fukan shi, sai kawai shu liman sai ya taho, bismillahi majriha mursaha kenan. Sai liman ya tashi akan mutane. Shikenan, sai je sauka, sai zauna, sai ya rubutu akai. Da haka tunanin jirgin sama ya fara a duniya. Musulmi ne suka fara, malamai ne. Kuma sai ku yi tunanin yanzu ya za a yi a cikin minti 5 ka je Makka ka dawo. Kakka ce ba za ta yi ba, ka yi tunanin ya za a yi. Shine ya za a yi. Da shekara nawa ake ana zuwa aikin hajji? Wasu suka tafi sun bata kenan. Bature ya zauna ya yi tunani, yanzu nan ƙarfe 6 a Najeriya, idan kana so yanzu za ka yi sallah asuba a Ka'aba, awa 4 ne daga nan zai kai ka. To bature ya yi tunani, ya yanke wannan tafiya ta shekaru ya mai da ita awanni. To ya za ka yi kai kuma ka yanke ta? Abin da suke ta yi kenan waɗannan telecommunication giants. Shi yasa ka je ka karanta technology, sai ga Glo ta ɗauke ka. Ka je ka ƙirƙiro musu wata waya wadda yake za ta isar da saƙo fiye da sauran wayoyin. Ana amfani da fiber, sai ka ji wannan ya ce T1, sai ka ji wannan ya ce T2, sai ka ji wannan ya ce T3, sai ka ji wannan ya ce T8, sai ka ji wannan ya zo ya ce kaza. Sai zama wannan ba waya ba ce, gashi ce ma ita, da haske take amfani take aikawa da saƙon. Sai ka ga Glo sun ɗauke ka, duk wata su baka naira 500,000. Saboda me? Kwakwalwarka tana aiki. Mun faɗa muku nan, wannan zamanin ba zamanin ƙarfi ba ne. Da haka kana da ƙarfi kai marmaza ya narke a cikin karatu. Ba haka ba wallahi za ka tsufa kai nadama. Ina fata an gane, wannan zamani ne na kanka. Me kanka ya iya, wace fasaha kake da ita zaka ci abinci. Baka da fasaha, eh, to zaka ci wuya. Ya ta kenan. Wa musulmi, za mu saurara a nan insha Allah ta'ala. Muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.